Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Zan iya gaya maka wani abu, yawancin damuwoyinka, kuma da gaske nake, yawancin damuwoyinka za su magantu idan za ka yi barci kuma ka huta, ka yi wani abu ya sa ka yin dariya yawancin lokaci sosai. Ha ha ha, muna buƙata mu yi dariya, amin. A daren yau za mu yi magana akan tausayin kai. Yanzu muna ta magana akan daidaituwa da yadda ba mu son abubuwa su fita daga kan daidaituwa, don haka ya kamata mu yi tausayin sauran mutanen da suke jin jiki. Tausayi wanda shine tawali'u, tausayi na gaskiya na Allah, wanda shine tawali'u, kullum zuwa ga wani ne wanda yana jin zafi. Littafi mai tsarki ce Yesu yana izawa ne da tausayi, tawali'u da jin ƙai, sa'an nan yana zuwa ya taimaki mutane. To idan tausayi zai iza mu zuwa ga wasu kuma mu cire zukatanmu daga abin da ba mu da shi, to za mu rage ɓata lokacin juya abin da ya kamata yana tafiya daga waje zuwa ciki a kanmu. A Galatiyawa Sura 5 inda za mu fara, muna da jerin abubuwa da yawa da littafi mai tsarki ya kira su zunubi. To za mu fara daga aya 19, aikin halin mutuntaka a fili yake kuma a bayane, wato, fasikanci da aikin lalata da fajirci da bautan gumaka da sihiri da gaba da jayayya da ƙishi. Dubi, ƙishi alal misali wannan abu ne wanda mai yiwuwa ba mu yaƙan shi kamar yadda ya kamata, ba kamar yadda za mu yi gaba da sihiri ba ko wasu irin manyan laifuffuka, amma kuma duka suna cikin jeri ɗaya. Da fushi, hasala, da son kai, da tsaguwa, da hamayya, ruhun jam'iyanci, ɓangaranci da ɗariku masu ra'ayi daban-daban da karkatacciyar koyarwa, da ƙyashi da buguwa da shashanci da kuma sauran irinsu. Ina faɗakar da ku kamar yadda nake faɗakar da ku a da cewa masu yin irin waɗannan abubuwa ba za su sami gado a mulkin sama ba. To, kada wani ya ji tsoro, wancan baya nufin cewa saboda ka taɓa ɓata rai ba za ka je sama ba. Amma yana nufin cewa idan mun ci gaba da yin waɗannan zunuban, to akwai wani abin da bai daidai ba a wani wuri. Kuma muna bukatan Allah ya nuna mana gaskiyan domin mu yantu, ba haka ne ta yadda mai ba da gaskiya ya kamata ya yi rayuwa ba. Don haka yayin da Allah yake horar da ni akan tausayin kai a shekarun baya da suka wuce, kuma ya kawo ni ga wannan jerin da nake nazarin shi, ina tsammani to ai babu tausayin kai a cikin jerin. Sai na ga wahayi mai buɗe ido yana nan a cikin jerin, saboda tausayin kai bautan gumaka ne. Idan muna jin tausayin kanmu, muna juyawa cikin mu zamar da kanmu gumaka, sai kowane abu ya zama a kaina ne yake, ni nawa, duniya na duka ya ta'allaka a kaina ne, sai in zama mai komai sai a kaina. Ina zamar da kaina gunki, kuma wannan ba abu ba ne da yake faranta wa Allah rai, kuma baya faranta wa Allah rai musamman ne saboda ya san yadda baya mana kyau. Babu yadda za mu juya ta ciki da tunaninmu a kanmu dukan lokaci kuma mu kasance da farin ciki. Nawa ne daga cikinku kuna so ku kasance da farin ciki, farin ciki, farin ciki, farin ciki na ƙwarai? Amin. Ina tsammani wannan shine ainihin abin da kowa yake so ƙwarai. Muna so kawai mu kasance da murna, muna so mu ji daɗin rayuwa, mu yi murna. Yanzu a cikin yi maku magana akan kada ku cika da jin tausayin kai, kawai domin mu tabbata muna da daidaituwa, saboda wancan yana da amfani kullum. Muna so mu tabbatar cewa babu wanda yana tunanin ina cewa ba za ka taɓa ɓata rai ba. Ƙwarai kuma idan wani ya ɓata maka rai ko wani ya wulaƙanta ka, ko ma menene, mai yiwuwa za ka ji haushi. Amma Allah ya riga ya ba mu kayan aiki mu yaƙi waɗannan abubuwa kuma mu biyo ta cikin waɗannan abubuwan ta hanya mai lafiya, amma kada mu bar su su mallake mu. Alal misali, idan wanda muke ƙauna ya mutu, yana da kyau mu yi maƙoƙi ta hanyar da ya dace.
Lallai ba shi da kyau in ba mu yi ba, amma ba shi da kyau mu bar ruhun makoki ya manne ma rayuwarka, ya mamaye ka har zuwa inda ba ka yin sauran rayuwarka saboda wani abu da ka rasa a nan a baya can. Don haka, ta hanyar da yana da kyau, muna so mu mallake jin zafinmu, mu ce, ka san wannan yana da zafi, yana da zafi. Shi yasa Allah ya ba mu hawaye, ba domin yi kuka wa kanmu kawai ba, amma domin sauran mutanen da suna jin zafi. Ko da yake idan mun bar wannan ya ci gaba na dogon lokaci kuma ya zama tausayin kai, kowannenmu zai iya zama ya jarabtu da tausayin kansa. Sa'annan abin da zai faru shine amsarmu na farko sa'an da bai yi ta yadda muke so ba shine mu ji tausayin kanmu. Kuma idan haka ne abin, kana bukatan kai wani abu a kan shi, kuma kana bukatan ka yi shi da sauri. Idan kuma ba haka abin yake ba, to matsalar ka ba babba ba ne kamar haka. Sauranmu suna da wannan matsalar, kuma muna so mu ji wannan saƙon a daren yau. Kuma wannan saƙon zai taimaka maka daga samun irin matsala kamar haka. Nawa ne daga cikinku sheɗan ya taɓa gayyace ku zuwa liyafar tausayin kai? To, abin haushi ne mu ce duka muna yawan zuwa. Wataƙila bayan daren nan za mu ce, a'a, na gode, na taɓa kasancewa a can, na yawan can, ban damu in sake zuwa ba. Amin, ka yi wani ɗan surutu kaɗan in san kana murna. Yanzu ga wasu daga cikin matsaloli da tausayin kai. Sa'an da mutane sun juya ta ciki suna mai da kansu gumaka, dukan tunaninsu a kansu kawai yake, don haka dukan duniyarsu a kansu kawai yake. Allah ya kira mu mu kai ga wasu, ba mu kai ga kanmu ba. Mutanen da suna cikin jin tausayin kansu sun dukufa ga kansu ne da duka matsalolinsu da masifunsu, da kuma ba su taɓa ganin abin da za su iya gani wanda ya kamata suna yi ma wasu mutane ba. Yanzu kuma menene za ka so ka yi tunani? Hanya kaɗai da za ka yi murna shine ka kauda tunaninka daga kanka ka fara zama albarka ga wasu mutane. Ina nufin kawai. Yana da ban mamaki sosai a gare ni kamar idan ka ɓata rayuwarka kana ƙoƙarin sa kanka farin ciki, ba za ka taɓa kasancewa da murna ba. Amma idan ka ba wa Allah kanka kuma ka amince da shi ya kula da kai kuma ya kawo maka abin da kake buƙata, kuma ka ɗauki lokacinka sosai kana zama albarka ga wasu mutane, ko da wannan ƙarfafa su ne ko taimakon su ne a zahiri ko ba su abu ko ma menene abin yake, yin hidima a wata hanya, sifa ko yanayi, amma zuciyarka ya fi dukufa ga kaiwa ga wasu mutane, za ka ƙara kasancewa da murna sosai kowane rana da kake rayuwa. Ban taɓa kasancewa da murna fiye da yadda sa'an da nake yin abin da nake yi a yanzu haka. Ban taɓa kasancewa da murna fiye da yadda nake ba, ban taɓa gamsuwa ba, ban taɓa cika fiye da yadda nake yin abin da nake yi a yanzu haka ba. Kuma ina ƙoƙari, amma na san ina taimakon mutane. Kuma idan kana taimakon mutane, Allah zai baka farin cikin da sai shi kaɗai ne zai baka. Wani abin da ya kasance mani da mamaki sosai a rayuwata, kuma na kasance da wasu lokaci na addu'a game da wannan, na kawo ga wasu fahimta. Ka taɓa samun wani babban damuwa kuma a ko ta yaya ma ba za ka iya ka taimaki kanka ba? Yanzu me yasa za ka kasance da damuwa kuma ba za ka iya taimaki kanka ba, kuma a yayin da ba za ka iya taimako kanka ba, Allah zai shafe ka ka je ka taimaki wani daban? To idan za ka bar ni in taimaki wani, me yasa ba za ka bar ni in taimaki kaina ba? Saboda Allah baya so ina taimakon kaina. Allah yana so in taimake ka, kuma sa'an da na shuka iri a cikinka, sai Allah ya ɗauki wannan irin ya kawo girbi a rayuwata. Ta wurinsa wani ya yi mani hidima, don haka ina yi maka hidima, kuma Allah yana taɓa wani daban su yi mani hidima, kuma ta haka ne Allah zai amfani da kowa sai dukanmu muna samun farin ciki. Kuma idan kai wani abu ne kamar yadda nake, ka riga ya ka ɓata shekaru sosai a rayuwarka kana ƙoƙarin sa kanka farin ciki. Kuma a daren yau lokaci ne na canji. Yanzu ka san wani lokaci muna jin tsoro sosai idan ban kula da kaina ba, babu wanda zai kula da ni. To Allah zai yi. Allah zai yi, mai yiwuwa ba mutum ne wanda yake zaune a nan duniya ba. Kuma bari in gaya maka wani abu, idan bauta wa Allah da dukan zuciyarmu zai samu wani wanda zai yi aiki ta cikin sai zama mana albarka. Ban damu da ko zai bincika dukan duniyan ba ne.
Sa'an da mutane sun cika da tausayin kansu, suna duƙufa ga kansu, suna ganin abubuwan da ba su da shi ne kaɗai, suna rasa abin da suna da shi, kuma watakila wannan ne masifar da ta fi girma duka. Ka gane, ina aiki tukuru wajen yin abin da nake yi, kuma na daɗe ina yin shi na dogo-dogon lokaci. Kuma don in gaya muku gaskiya, ko da yake ina ƙaunan shi, akwai lokacin da kawai ina gajiya da yin shi. Kuma in gaya maku, maganin wannan mai sauri a gare ni shine in zauna kawai in yi tunani wanne irin damar da ba shi da yawa ne Allah ya bani na yin wa'azin shi ga miliyoyin mutane, in kuma ga rayuwarsu ya canzu ta yadda suka canzu. Yanzu ka san me zan iya shan kan gajiya a cikin daƙiƙa 2 kacal na yin tunani a kan shi ta hanyar da ya dace. Kuma za ka gane abin da na faɗa sa'an da na ce wani lokaci ina gajiya da shi, kowa ma yana gajiya da abin da yake yi. Wannan zai iya zama taro na farko a gare ka, kamar yadda mutane suna cewa ban taɓa zuwa wani abu kamar haka ba. To, na taɓa. Kuma wannan yana da kyau, amma ka gani ko kai ma sa'an da ka gaji da aikinka, kuna ba ku taɓa gajiya da aikinku. To dukkan abin da za ka yi shine ka je ka zauna a wani wuri ka yi tunani yanzu kamar me zai zama idan ba ni da aiki. Aƙalla kana da aiki, zai yiwu ba ka ƙaunar shi, amma kana da guda ɗaya. Kuma idan da kana tare da ni a Madagascar watanni 2 da suka wuce a Afirka, inda yara 50,000 suke zaune a kan titi, kuma da ka tambayi uwar da tana rayuwa a kan titi da yaranta shida, ka kalle ta a yayin da take shirya su ga barci da dare, su kwanta a kan gefen hanya. Sa'annan kuma ka ga ta tashi da safe ta je wurin ɗan ƙaramin aikinta na shara mai ban tausayi ko kuma ko menene yake, sai ta bar yaranta manyan su kula da yaranta ƙanana har sai ta dawo gare su a wannan daren ba tare da isasshen kuɗi su je su kwana a cikin wani wuri ba, amma watakila da isasshen kuɗi ta samo masu abinci na wannan ranar. Za ka yi murnar samun aikinka. Kuma zan faɗi gaskiya, ina tsammani wani lokaci muna buƙatar mu yi tunani mai yawa da manufa. Amma nawa daga cikin ku kuka san cewa lallai mun rigaya mun kasance da tunani abu na ba mu da shi? Da yadda mun gaji da wannan. Amma wayo ni mun albarkatu sosai. Oh, mun albarkatu sosai, albarkatu sosai, albarkatu sosai. Albarkatu sosai, daɗina. Don haka watakila masifa a cikin dukan rayuwa shine ga mutane kada su ga abin da suke da shi. Kasan abokinmu na ƙwarai a gaskiya wani saurayi ne wanda ya kamata ya bi da sujada a nan a ƙarshen makon nan. Bai iya ya zo a ƙarshen makon nan ba saboda kamar sati 3 da suka wuce, matar shi mai shekaru 37 an yi mata gwaji. Tana da cutar kansa mai mataki na 3 kuma suna da yara ƙanana guda 2. Don haka, muna ta aiki da shi ta wancan wurin. Kuma ina gaya maka mutanen da sun san shi da kuma son shi sun yi fice sosai. Ina nufin mutane sun yi masu baiko, sun albarkace su, sun kula da 'ya'yansu, sun dafa abinci. Ba su daɗe da shigowa cikin gidan da za su gyara, don haka ba a yi komai ba tukuna domin za su yi shi ɗan kaɗan da kaɗan a lokaci a yayin da suka samu kuɗi. To yanzu ina nufin tana kamar rashin lafiya mai tsanani kuma sai ta fuskanci abin da babu ma a faɗa duka. Don haka ina nufin mutane sun shigo ciki kuma mutane sun zo sun yi masu fulo, wani ma ya saya masu cupboard, wani kuma ya sayo wannan, wani kuma ya sayo wancan. Kuma ina gaya maka a nan ne Kiristoci suna yin haske. A nan ne sa'an da mun zama kamar jiki na Yesu, kuma sai na ce mashi sa'an da nake masa magana, to ka ji kawai ina kaiwa ga wani abu, na ce kana cikin yanayi mafi kyau da za ka iya kasancewa a ciki domin wannan yanayi mara kyau. Don haka ina so ka yi tunani akan shi ko da yake ma kana cikin yanayi mara kyau ne, ba ka nan kai kaɗai. Allah yana ƙaunanka. Ka san inda za ka je idan ba ka nan a duniyan nan kuma. Ba ka taɓa kasancewa ba tare da bege ba. Komai tsawon lokaci da zai ɗauka za ka iya ci gaba da sa rai, ko da menene bai yi aiki ba a baya.
Har yanzu za ka iya kasancewa da kyakkyawan gobe saboda a cikin Allah shi babban mai son sabon mafari ne. Ina nufin Allah yana son sabon abu sosai. Don haka ba ina sassauta damoyin kowaye ba ne, amma kawai ina cewa to da menene idan kana da damoyinka kuma baka san Kristi ba. Yanzu wannan ba shi da kyau. Don haka ko a cikin yanayi mafi muni da za mu iya tunanin shi, za mu iya mu yi hira da kanmu, mu tuna wa kanmu cewa muna da yanayi mafi kyau da za mu iya samuwa na wannan yanayi mara kyau da muke da shi. Kasa na ɓata shekaru da yawa na rayuwata, na ɓata, na ɓata, na ɓata, kuma ina son jaddada na ɓata cikin jin tausayin kaina. Ɓata kwanaki na ina jin tausayin kaina. Na ji tausayin kaina saboda babana ya yi lalata ta jima'i da ni. Kuma na ji tausayin kaina saboda mamana ta san da abin kuma bata cece ni ba. Don haka sai na aure mutumin da ya zo mani na farko. Sai ne ta tausayin kaina saboda shi mai yaudara ne wanda ba zai yi aiki ba kuma ba shi da adalci, ya yi ta bin wasu mata ya karasa a gidan yari. To sai na auri Dave wanda yana aiki kuma yana da adalci. Sai ne ta jin tausayin kaina saboda yana buga golf da kallon wasanni. Sai lokacin da Dave da ni muka yi aure da fari na yi aiki na cikakken lokaci, sai na ji tausayin kaina saboda na yi aiki da yawa. Ina da yaro ɗaya daga aurena na farko, sai na sa masa suna David da ban sha'awa sosai kuma. Sai Dave ya ɗauke shi ya zama ɗansa, sai ina so in ƙara zaunawa da shi a gida. Sai na yanke awowi na aiki na zuwa aiki na rabin lokaci, sa'an nan kuma har yanzu bana murna, sai na bar aiki na duka don in ƙara zama a gida sosai. Sai na ji tausayin kaina saboda ina gida dukkan lokaci a yayin da Dave yana can a waje da sauran mutane. Akwai wanda ya taɓa kasancewa a can yayi wancan? Bayan ma sai Dave ya fita kowane rana ya tafi aiki ya kasance da mutane sa'an da nake a gida da yaran, wanda shi ne ya sa inda na ce ina so in kasance sa'an da na soma. Kuma ka san yan shekarun farko na auren mu, Dave ya yi ƙoƙari ya sa in yi murna, sai wata rana ya ɗaga hannayensa sama sai ya ce, kin san me, ya ishe ni. Yanzu ba cewa yana kamar ya gaji da ni ba, kawai yana kamar ba zan ɓata rayuwa na ina ƙoƙarin sa ki yi murna ba. Ki yi murna ko kada ki yi murna, amma ni zan yi murna. Kuma a gaskiya, inda kana cikin shirmen da nake ciki, wancan zai zama abu mafi kyau da wani zai gaya maka. Kuma da ya faɗa mani na so in shaƙe shi, saboda na so ya ji tausayina. To sai ya dube ni ya ce, ba zan ji tausayinki ba. Ya ce, ba zan ji tausayinki ba saboda ba zai taimake ki ba. Kuma na tsane in zauna a nan in faɗe shi, amma yana da gaskiya. Da bai taimake ni ba. Saboda sa'an da kana da matsala da tausayi kai, wasu mutanen da suke jin tausayinka suna ciyar da matsalan da dama kake da shi ne. Yanzu na san wasu ku suna tsammani ina yin mugunta ne, amma ba shi nake yi ba. Da sauri za mu juya can, akwai wani mutumin da yake gurgu ne na shekaru 38 yana kwance a gefen rafi. Yana jiran al'ajibi na sau ɗaya a shekara, sa'an da mala'ika zai zo ya kaɗa ruwan, kowa ya shiga cikin rafin da farko zai samu al'ajibi. To sai Yesu ya zo. Kana cikin wannan yanayi har nawa ne tsawon lokaci? Shekaru 18. Za ka yi tsammani da Yesu ya ce, kai mutum. Wayyo! Sai ya ce, lallai kana so ka warke, da gaske kake akan kana so ka warke? Wannan ne daidai abin da ya faɗa a cikin littafi mai fasara mai ƙarin haske. Sai ya ce, to ko yaushe na yi ƙoƙarin in shiga cikin rafin sai wani ya riga ni. Ba ku jin shi ne? Kuma ba ni da wani wanda zai taimake ni. Ba ni da wani wanda zai taimake ni. Kuma za ka yi tsammanin da Yesu zai sunkuya kawai ya ce, oh. Ya ce, ka tashi. Sa'annan akwai babban aya na bayyana mamaki a cikin littafi mai tsarki, ka tashi. Don haka wancan shine abin da nake yi a cikin daren nan, ina cewa lokacin tashiwa ya yi.
Saboda babu abin da za ka samu a cikin jin tausayin kanka fiye da koɗewa. Kana da kusan tabbaci na samun ciwon kai da ciwon ciki. Na haɗu da wata mata a Utah, sai ta ce, "Zan gaya maki uwa, rayuwa ta jefa ni a ƙarƙashin motar bas." Na ce, "Kin san me, ni ma haka ɗin ya yi mani, amma yanzu ina tuka bas ɗin." Don haka za ka iya kwanta a ƙarƙashin bas ɗin, za ka iya kwanta a gefen rafi na wani shekaru 37, ko kuma ka ce, "Duba, wannan ne abin da ya faru da ni, yawancinsa ba laifina ba ne, mai yiwuwa wasu daga cikin shi ya kasance laifina ne. Amma ba zan yi rayuwa ta baya ba, ina da gobe, lokaci ya yi domin in tashi in farfaɗo daga kaina in je ga aikin Allah." Ga wasu buɗaɗɗun kofofi ga jin tausayin kai, abubuwan da kana so ka gujewa: rashin daidaituwa a rayuwarka. Rashin ɗaukan lokaci ka yi abubuwan da kana jin daɗinsu. Buɗaɗɗiyar gayyata ce ta ƙonewa, kuma ƙonewa kusan kullum gayyata ce zuwa tausayin kai. Idan na je gida daga wannan taron, zan yi wani abu ranar Asabar da dare da Lahadi wanda nake jin daɗin shi. Ban sani ba tukuna me zai zama, amma zan ci abin da nake so. Zan yi wani abin da nake jin daɗin shi, domin in ban yi ba da kamar Talata, zan fara jin takaici ma kaina saboda ranar Litinin ina buƙatar in tattara kaya domin tafiya zuwa Canada. Kasancewa da matuƙar gajiya budaddiyar gajiya ce ga tausayin kai. Kuma zan gaya maka cewa a nan ne nake fuskantar jaraba mafi tsanani sa'an da na matuƙar gaji, kuma bana hutu isasshe. Kuma wani lokaci a gare ni ba barci kawai da hutu ba ne, shiru ne. Ina bukatan shiru. Na zo na rana Alhamis da rana, na shiga ɗakina. Dave da ni muna ƙaunan juna, mama idan ina kan hanya yana da ɗakinsa, ina da ɗakina. Ka san muna wuri ɗaya, amma za ka ce, Dave yana so ya kalli wasan golf, ina so in zauna shiru. Ina bukatan in yi nazari, Dave yana so ya yi waƙa, don haka. Ko menene za ka yi ya yi aiki na salama, ka yi shi. Amin. Amma muna zama tare a gida idan kana tunanin. Don kawai in sanar maka yadda halayenmu na barci yake, muna zama tare a gida. Ina cikin wannan shirmen zan gaya maku. Wai wai. Don haka yana da kyau sosai sai da na rubuta shi a cikin majallata. Na samu awa 2 na shiru sai na ji kamar duka baraguzan da suka rarrabe yanzu sun haɗe duka. Ka samu wani lokaci na shiru a rayuwarka inda babu surutu, babu mutane, babu tarho, babu rediyo, babu talabijin. Wani buɗaɗɗen ƙofa kuma ga tausayin kai shine abubuwan da ba a sasanta ba. Fushi, husuma, an ɓata rai, jin zafi. Na biye shine duban hanyoyin da ba su kamata ba domin ka biya bukatunka. Wancan buɗaɗɗen hanya ce ƙwarai ga jin kunya mai girma da yawa, kuma sa'an da kana da tulun tarin jin kunya idan baka yi hankali ba, zai juye zuwa tausayin kai.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.